الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 2 ga watan 5 shekara ta 2019 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 26 ga watan Sha'aban, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1440. Azumi yana ta matsowa dai. Allah ka ƙara mana lafiya yadda za mu yi shi daga farkonsa har ƙarshensa. Da Ubangiji kuma ka karɓa mana. Ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma, muna nan dai a cikin suratu Yusuf alaihi salam, aya ta 84, kamar yadda Malam Musa zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم.
To, yan uwa musulmi, sura ta gaya mana jiya ‘ya'yan Annabi Yakubu dai sun dawo sun ba da labarin abin da ya auku. Ba Yusufu, ba ƙanin Yusufu alaihi salam. Don haka bayan sun gama ba shi labari, wata walla anhum, sai ya juya musu baya. Ya kama kuka. A wajen kukan, wa ya bat ainahu wa qala ya asafa ala Yusufa. Yace ya bakin ciki na akan Yusufa, bai ma ambaci dan ba domin ciwon Yusufu nan ya zauna masa a ransa. Yace ya bakin cikinsa akan batan Yusufu, ya kama kuka, wa ya bat ainahu, sai da idanunsa suka yi fari saboda kuka. Kun ji yadda Annabi Yakubu ya shiga wani hali bakin ciki. Wa huwa kazim min al-huzni, saboda bakin ciki. Wa huwa kazim, yana mai haɗe bakin ciki. Duk inda yake yana cikin wannan damuwa, ko da ana hira da shi yana dariya, to wannan abun da yana nan a ransa, inji Allah, yana ajiye da shi saboda bakin ciki rasa Annabi Yusuf. Domin dai a baya ya ce asallahu an yi ake ni bihin jami'a. Tabbas an zo an ce masa Yusufu yana nan da rai, kaninsa yana nan da rai. Shi ma wannan da ya ce shi ba zai baro Misira ba sai in babansa ya masa ilimi. Duka Allah ya tabbatar masa ta hanyar wahayi dukkan su suna da rai. Amma fa bai san Yusufu inda yake ba, bai san inda Yusufu yake ba. Wayannan dai an tafi da su, kanin Yusufu an tabbatar yana Misira, sarki ya riƙe shi, sarkin Misira. Sannan wanda ya ce ba zai dawo ba, shi ma da shi aka je Misira. Wayannan an san inda suka tafi, amma Yusufu har yau babu labarin inda yake. Amma shi dattijon Annabi Yakubu mai magana da Allah, Allah ya aiko masa Yusufu yana nan da ransa. Amma fa lokacin Allah bai faɗa masa ina yake ba. To don haka ya shiga wannan hali, ya ce ya asafa ala Yusufa, ya ci gaba da kuka, wa bai bat ainahu, sai da idanunsa suka yi fari, wa huwa kazim, yana mai haɗe fushi saboda bakin ciki da shi Yusuf. Yace:
قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين.
Qalu, suka ce, tallahi, da ta'u da sunan Allah in sun haɗu rantsuwa, da wawu da sunan Allah in sun haɗu rantsuwa wallahi, da ba'u da sunan Allah in sun haɗu rantsuwa billahi. Suka ce muna rantsuwa da Allah, tabta'u ko ba za ka gushe ba, ku bi fallamu ai la tabta'u, ba za ka gushe ba, tazkuru Yusufa, kana tuna Yusufu ɗin nan, in ji fa ƴan uwan jikoki da ƴaƴa yanzu, hatta ta kuna haraban, har sai ka kasance haribi. Haribi shine wanda mutuwa ta zo ta buge shi amma bai mutu ba. Aw ko ku takuna min alhalikina, aw takuna min almayyitina, ko ma ka kasance daga cikin wanda suka halaka suka mutu gaba ɗaya, kana nan kana tuna Yusufa. Ka ji abin da suka faɗa wannan dattijo. Sai ya ce:
قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله.
أعلم من الله ما لا تعلمون.
Qalu, ai qala, sai ya ce da su, ba ruwanku da ni, innama ashku batti, ni ina kai damuwa na, kukan damuwa na shine batti, wa huzuni, da bakin ciki na na rashin Yusufun nan, ba wajen ku nake kaiwa ba, ilallahi, zuwa ga Allah ne. Kuma bari in gaya muku, ya ce wa a'lamu minallahi, ina samun wani labarin ilimi daga wajen Allah, ma la ta'lamuna, abin da ku ba kwa samun labari. Ni ina nan ina tuna Yusuf. Yusuf an faɗa mai ba shakka ya rare a duniyan nan, amma fa Allah bai gaya masa ina yake Yusuf ba. Su kuma ƴan uwan da suka je ba Yusuf suka samu ba, wani sarki ne, ba su gane shi ba. Wa hum lahu munkiruna, su ba su gane shi ba. Don haka wani sarki ne na Misira suka samu, wani firaminista. Sai ya ce,
يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله.
Innahu
إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون.
Yace ya bani yazhabu, ya ku ƴaƴana, ku tafi, fatahassasu min Yusufa, ai fatabhasu min Yusufa, ku je ku binciko inda Yusuf yake. Wala tai asu min rauhi wa akihi, da ɗan uwansa, ku binciko a inda suke. Wala tai asu min rauhillahi, kar ku ɗebe ƙauna daga rahamar Allah. Suna nan da rai, amma ban san inda suke ba. Ku tafi duniya ku je ku binciko a inda suke. Sai ya ce innahu la yai'asu min rauhillahi, yanda lamarin yake, ƴaƴana da jikoki, bari in gaya muku, la yai'asu min rauhillahi, babu mai ɗebe ƙauna daga samun rahamar Allah, illa alqaumul kafirun, sai mutane waɗanda suke kafirai. Don haka ku je ku binciko labarin. Sai ya ce,
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا.
Inna Allah
إن الله يجزي المتصدقين.
Da suka zo garin Misira, baban su ya turo, suka sake dawowa wajen wannan sarki, suka ce ya ayyuhal azizu, ya kai wannan sarki. Wannan abun da yake ko menene ne?
Waya ne ake kira.
Allah bin a sata a tsari tawaye in baka iya ba iri naka ba ka samu asiri a mace kawai can baya ne. To shi kenan. Suka ce ya ayyuhal azizu, ya kai sarki mai daraja, firayim minista kenan, masana wa ahlana durru, da mu da iyalanmu yunwa ta kama, shine durru ana yunwa, masana wa ahlana durru, yunwa ta kama mu gaba ɗaya, ba mu da abin da za mu ci ko kaɗan. Fa aufi lana kaila wa ji'ina bi bida'atin muzjati, mun zo da ƴan kuɗaɗe ba su da yawa, ƴan kaɗan ne, wato ga talauci, kuɗin ba su da yawa, sannan ba su da abin da za su ci. Suka ce to muna roƙonka, fa aufi lanal kaila, ka cika mana auni bayan ka auna mana iya na kuɗinmu, ranka ya daɗe, wata saddaqa alaina, kuma ka yi mana sadaka, ka taimaka mana. Yau dai gashi sun zo suna bara wajen Annabi Yusuf, amma fa ba su san shi ne ba. Wannan dai da suka jefa shi a cikin rijiya, yau suna bara a ƙarƙashin ba. Ku ji iko na Allah, ku ji ɗaukaka ta Allah malam. Yau suke bara, wata saddaq alaina, ka yi mana sadaka bayan na kuɗin mu. Suka ce masa inna Allah, lalle Allah, wasu ne za su faɗa wa Yusuf wannan labari, ya jazil mutasaddiqina, in an je kiyama Allah yana sakan kama masu yin sadaka. To wanda suka jefa mutum a rijiya fa, abba malam, ai ko hasada za ka yi, to kai kaɗan kaɗan. Yawwa, don sai reshe ya biye da mujiya, yanzu dai wannan reshe ya biye da mujiya. Yau ga su gurfane gaban Annabi Yusuf suna neman sadaka. Dan uwa musulmi, sai ya ce,
قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟
Wai mun wuce innaka lafi dalalikal qadim ko yana gaba? Yana gaba ne? To shi kenan, mu je gali. Ƙara sai da suka nemi sadaka kuma suka masa bayani a matsayin sa masu ilimi, lalle a kiyama Allah yana sakan kawa masu da Allah mai soyayyan nan dai abin nan, inda waya ce take ko kuma wannan abin ne. Yace da musaddiqin, qala, sai ya ce da su hal alimtum, Shin kun san ma fa'altum, abinda kuka aikata bi Yusufa da Yusufa? Kun san abinda kuka yi wa Yusufu na jefa shi a rijiya kenan, ya tada tabo. Idh antum jahiluna alaihi wa akhihi, da dan uwansa, sadda kuka ce dan uwansa yayansa ya taba sata, duk kun san abin da kuka aikata musu. Idh antum jahiluna, a lokacin da kuke jahilai ba ku san addini ba. Kaji abin da Annabi Yusuf Ta wuce?
Waya kace.
To ba da ta ci gida. Yanzu kuma me yasa kace ta wuce? Kana da ina cewa mai ita in bai iya sata a menene a tali ne ko ya lalaba ba wani a ce ta wace ba ta ke kan irin ta. A'a, subhanallah, a talin din take kai da ruwa a fili kawai na yi shi wani asiri ne na kai. Allah ya zawaka. Yace menene?
قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي، قد من الله علينا، إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
A lokacin da suka nemi sadaka kuma suka ce masa in an je kiyama Allah yana sakan kawo masu sadaka. Ya ce to ko kun san abin da kuka yi wa Yusuf da ɗan uwansa lokacin da kuke jahilai? Qalu ko suka ce a innaka, lalle kai, suka zuwa masa ido suka ce la'anta Yusuf, lalle kai ne Yusuf. Wato suna faɗa kamannin Yusuf sai ya taso musu, duk ni'iman da yake cikinsa, wato cikinsa na ƙoshi na jin daɗin nan, sai suka kamo alamun kama kuma suka zuba masa ido. Ƙalo suka ce innaka, lalle kai, a innaka ko to da ta arziki ma, a innaka, yanzu kai, la'anta Yusufu, lalle kai ne Yusuf. Qala Yusuf, yace ana Yusuf, lalle ni ne Yusuf. Yace wa hada aki, wannan kuma dan uwa na ne wanda muke uwa ne wanda ya kare ban kada ta kare. Qala ana Yusuf wa hada akhi, kad manna Allahu alaina, kuma ina gaya muku hakika Allah ya mana baiwa da ni da dan uwana. Innahu, yace in ba ku sani ba yau ku sani dan uwana wanda muke kakan uba, man yattaki, duk wanda ya ji tsoron Allah in mutumin kirki ne, wa yasbir, kuma yayi haƙuri kan musibin da suka same shi, dubi yadda aka jefa shi a rijiya, to fa inna Allah, lalle Allah tun daga nan duniya la yudhi'u ajra al-muhsinin, Allah ba zai walakantar da ladan masu kyautata aiki ba. Tun daga nan duniya Allah zai ba su, zai biya musu bukatansu, kamar yadda aka yi wa Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah yana ce masa wa atainahu ajrahu wa innahu fil akhirati, duniya da lahira aka masa. Yusuf ya ce musu haka Allah yake wa masu kyautata aiki, yake faɗa wa ɗan uwansa. Sai ya ce
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخادئين.
Qalu, ɗan uwan nan ne ga su a gaban Yusufu suka ce tallahi ko muna rantsuwa da Allah, laqad atharaka Allahu alaina, lalle mun yadda Yusufu Allah ya zaɓe ka akan mu, abinda muke gudu nan Allah ya maka shi, don take taken da ka taso Allah ya naɗa ka annabi, ga kuma mulki, lalle haƙiƙa manna Allahu alaina ko qad atharaka Allahu alaina, lalle Allah ya zaɓe ka akan mu. Wa in kunna, in mukaffafatun min as-saqilati, wato bi ma'ana inna, lalle haƙiƙa in ji su ɗan uwan Annabi Yusuf alaihi salam suka ce wa in kunna la khati'in, haƙiƙa mun kasance masu kuskure. Don haka muna nema abin da muka maka na jifan ka a rijiya da kuma muka ce kanin ka kai ɗin nan ka taɓa sata, duk irin wannan abu muna nema ka yafe mana ka gafarta mana. Yace
قال لا تثريب عليكم اليوم، يغفر الله لكم، يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
Annabi Yusuf alaihi salamu yace da su la tasriba alaikum al-yawma, a yau ni a wajena babu zargi akan ku, abinda kuka min daga farko har ƙarshe yau na yafe muku.
Eh, la tasriba alaikum, kuma ku tafi, yaghfiru Allahu lakum, Allah zai gafarta muku, je ku istighfari. Kaji abin da Annabi Yusuf alaihi salam, maluma suka ce da Annabi Yusuf da baban Annabi Yusuf ya yi saurin yafewa, amma baban nan bai saurin yafewa ba saboda abin da suka masa, saboda ayoyin da za su zo nan gaba. Maluma ya ce ya gafiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimina, domin Allah shine fiyayyen masu jin tausayi. Daga cikin masu jin tausayi to babu kamar Allah. Ku tafi ku istighfari, Allah zai gafarta muku wannan laifi gaba ɗaya, in ji Annabi Yusuf ya ce:
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين.
Yace da su ga rigata, Annabi Yusuf ya tuɓe rigarsa mai daraja, yace idhabu bi qamisi hadha, ku tafi da rigata wannan, in kun je fa alquhu ko ala wajhi abi, ba ba shi da ku yi ba, da kun je ku jefa a gabansa kawai, a kansa, ku jefa a gabansa. Kuna jefawa ya ci basira, zai dawo hankalinsa. Baƙin ciki da damuwa da yake inna ma ashku basi wa huzuni ila Allah ko duk damuwan nan da kuna jefa masa, damuwan nan za ta cire gaba ɗaya, ya dawo ra'ayinsa, ya dawo hankalinsa gaba ɗaya. Baƙin cikin ɓatan mu da miye duk gaba ɗaya zai ɗebe masa gaba ɗaya, ya dawo basira, yana mai basira, ya ci basira. Kuma in gama wannan abubuwa, an gama gaishe gaishe, wa atuni bi ahlikum ajma'in, ku tattaro dangin ku baki ɗaya kaf, da ɓangaren uwa da ɓangaren uba, duk gaba ɗaya ku taho mana ku zo shi duk gaba ɗaya ku gawo birnin Misira. Birnin Misira yau ta ku ce birnin Misira yau, sai abin da Annabi Yusuf ya ce za a yi, za a yi. Yan uwa musulmi, duk ku tattaro su gaba ɗaya, ku baro ƙauyen nan ku dawo, domin su suna ƙauye ne. Kan'anan ma ita ce garin Annabi Yakubu. Bayan an ce babansa Annabi Ishaqa ya rasu, an ce kuma ya dawo ya riƙe garin da babansa ya mutu, Annabi Ishaqa. To nan ya dawo, in ji maluman tarihi. Ya tashi daga can ƙauyen inda babansa yake da ya fi birni birni, to shi kuma aka dawo da shi nan, shi kuma ya riƙe garin babansa, shi ne annabin garin, shi ne mai cewa ga abin da Allah ya ce a garin. To daga nan ne kuma Yusuf ya ce to su baro wannan magani yau su shiga birnin Misra, Misra ta su ce yau. Yau ɗansu ne yake mulki. Sai ya ce:
ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون.
Walamma fasalatil iru, lokacin da fataken nan suka baro garin Misira, shine fasalatil iru, a raba abu da abu, sun riga sun rabu da gari, sun fito wajen gari, in ji Allah ke sai ba da wannan labari. Qala abuhum, sai babansu ya ce da jikoki da suke tare da shi, tunda iyayen sun tafi, ya ce musu kai yau inni da ajidu riha Yusuf, yau ina jin kanshin Yusuf. Allah ya turo iska ta kawo masa shi, don shi mai magana da Allah ne, yana samun sako daga Allah. Ya ce musu la ajidu riha Yusufa, yau ina jin kanshin Yusufu. Ya ce laula an tufanniduni, an tufanniduni, laula an tukadzibuni, shine tufanni, ba don kar ku ƙaryata ni ba. Amma me suka ce?
قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
A wannan kalma ce maluma suke gani jikoki yake magana da su. Qalu, suka ce tallahi muna rantsuwa da Allah, suka ce kai ne tsohon nan dai, innaka lafi balalikal qadima. Eh, qadimi ko? Innaka lafi balalikal qadimi. Eh, wancan kadima yana Yasin ko? To wannan ita ce alqadimi ko? Ai sun ce akwai da dadda. Eh, kan ka jarce sai ka sa. Eh, ƙwarai da gaske guni gani. Alqadimi akwai da dadda, kan ka zarce sai ka sa ta. Suka ce innaka lafi balalikal qadimi, lalle kai kana cikin batan kan nan da daidai. Yusuf kuma shekaru nawa yau? Zuwa tun yana ɗan yaro har ya wuce shekara 40, har ya samu mulki a Misira. Tsufura ta fito masa shi ma. Shekara nawa ne? Suka ce kai dai tsohon nan dai kana cikin ɓatanka da ɗaɗɗiya akan tuna Yusuf ɗin nan.
Jama'a, kun ji abin da suka faɗa wa Annabi Yakubu, yace:
فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون.
Falamma an ja albashiru, lokacin da mai albishir wanda ke ɗauke da riga ya zo gaban Annabi Yakubu alaihi salam. Alqahu ko ala wajhi abihi, daga zuwa sai ya jefa rigar nan ala wajhihi, akan fiskan babansa. Jefa da ke da wuya, farkar da basira, sai ya dawo mai basira tangaran. Duk bakin cikin ya yaye gaba ɗaya, bai da sauran damuwa kuma. Dama ya ce inna ma ashku basi wa huzni, to Allah ya yaye wannan abun gaba ɗaya, ya dawo tangaran yana kamar yana tare da Annabi Yusuf da ƙanin Yusuf. Farkar da basira. Qala, sai ya ce musu: alam aqul lakum, ina yaran nan kuka ban gaya muku ba, inni a'lamu min Allah ma la ta'lamuna, ni ina samun ilimi daga Allah abin da ku ba ku samu. Ai duk abin da kuka ji na gaya muku, ni na samu labari daga Allah. Kaji abin da yake da wannan yara. Yace:
قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين.
To kun ga sun nemi gafara wajen Annabi Yusuf. Ya gafarta musu ko bai gafarta musu ba? Yace za ta sani ba daga yau ni a waje na ba ku da zargi na, ya duk abin da kuka min na gafarta muku. Yanzu ko suka zo suna ce qalu ya abana astaghfir lana dhunubana, ya babanmu, muna roƙonka ka gafarta mana, ka yafe mana laifin da muka maka. Ga abin da muka Annabi Yusuf, muka zo muka maka ƙarya, muka yanka wajen, muka shafa jini a rigar, muka zo muka ce kaga alama inda kura ta cinye shi. To muna roƙonka ka gafarta mana wannan laifi namu ya baba. Qala annabi inna kunna khati'in. Yusuf ma sun ce wa in kunna, yanzu ma suka ce wa uban inna kunna khati'in, lalle mu kasance masu kuskure, masu laifi. Ni uban yace?
قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم.
Shi Annabi Yusuf bai sa saufa ba, kawai dare yace la tasriba alaikum al-yawma. Amma shi dottijo yace to saufa astaghfiru lakum rabbi, to ku je da sannu nan gaba zan nema ku gafaran Ubangiji. Sai da ya sa saufa, ba su samu abun a lokacin ba, sai da ya ce saufa har ku istiqbali, da sannu zan roƙa muku Ubangiji. Innahu ko huwal ghafurur rahim, domin Allah shine mai gafara, shine mai jin kai. Ku tafi, da sannu zan nema muku gafaran Allah ne. Sai ya ce:
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين.
To shikenan aka gama dai wannan abubuwa, riga ta zo, baba ya dawo da basira, aka yi maganganun da duk za a yi, suka ce to Yusuf ya ce dangin uwa da na uba duk mu tattara mu tashi mu koma ta Misira. Don haka yanzu har sun ɗunguma, har suna kan hanya sun doshi Misira. Walamma mi walamma da kalu falamma da kalu ala Yusufa, lokacin da suka je suka isa Misira, suka shiga wajen Yusufa, Yusufa daga ganinsu awa ilaihi abawaihi, sai ya kira uwarsa da ubansa, ya waro su daga cikin ɗan uwan, ya ce su dawo gefe. Ɗan uwa mutu, uwa da uba ke. Kun ji yadda ake wa iyaye daban, matsayin su daban, ai ko min taro matsayin su daban. Ɗan uwa musulmi, ai duk wanda ya walakanta iyaye ya shiga uku. Ana wannan maganan ko da iyayen kafirai ne, in dai ka walakanta su, a zaka gamu da Allah ko min sallanka. Iyaye ba a wasa da su, ko musulmi ne ko ba musulmi ba. Ka musu tattalin da Allah ya ce ka musu, shine zaman ka lafiya. Kuma idan ka ƙi musu, ko da kafirai ne, in ka je kiyama za ku game da Allah, ba zai barka ba. Uwa da uba. Sai dai wa in jahadaka ala an tushrika bi ko ma laysa laka bihi ilmun fala, in sun ce ka saba wa Allah ko kai shirka da Allah, Allah ce karka yadda. Amma wa sahibuhuma bid dunya, a lahira ka zauna a hali mafi kyau da su, kar su rasa abin da za su kwana, kar su rasa abinci, kar su rasa sutura. In su yi rashin lafiya, ka tabbata ka kawo musu magani, ka zauna da su a wannan hali, kar ka yadda ka saba. Don haka wa awa ilaihi abawaihi, Wa qala dukhulu Misra insha Allahu aminina, ya ce gaba ɗayan ku ku shiga birnin Misra in Allah ya so, aminina, kuna amintattu. Misra ta ku ce yau, kure ku ne da ɗaukaka. Yau in an gaiko sai dai a ce muku ranka daɗe. Yau ɗansu ne yake mulki, ɗansu ne yake mulki. A ce baban shugaban ƙasa ko baban gwamna ya dawo garin, a ya dai ga fadawa ai, yan uwa musulmi, ai sai kamun kafa kawai. Ya taro iyaye ya ce ku shiga birnin Misra da ku da ƴaƴa da jikoki cikin birnin Misra insha Allahu aminina. Wannan shine suka rubuta a matsar ɗinsu, a airport ɗinsu, da ka sauka a Misra zaka ga wannan aya. Ita ce signboard ɗin abin nan matsar abin nan airport na Misra. Udkhulu Misra insha Allahu aminina. Haka suka rubuta a airport ɗinsu, da ka sauka zaka ga wannan ayar, ɗan uwan musulmi, har yanzu udkhulu Misra insha Allahu aminina. To haka wannan aya Annabi Yusuf ya faɗa wa iyayensa, ku shiga birnin Misra in Allah ya so, aminina, kuna amintattu. Wa rafa'a abawaihi.
ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا.
وقال يا
وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم.
Daga nan wa rafa'a abawaihi alal arshi, sai ya jera kujeru, ya ɗauko uwa da uba ya ce ku zauna a kan kujeru. Shi ne wa rafa'a abawaihi alal arshi. Su kuma kafin su zauna kan kujerun, wa kharru lahu sujjada, sai suka sunkuya suna wa Annabi Yusufu sujjada na rankai daɗe. E dole na rankai daɗe. Kun ji mulki yadda ke tafiya. Su uwar da uban, wa kharru lahu, da ƴan uwan nasa gaba ɗaya bil jam'i, wa kharru lahu sujjada, gaba ɗaya suka faɗi suna Annabi Yusufu sujuda, suna ce masa rankai daɗe na girmama. Wa qala ko Annabi Yusuf bayan sun yi sujjadan nan ya ce musu ya abati, ya kai babana. Yanzu ya zama gwanin fasara mafarki daga Allah. Yace haza ta'awilu ru'yaya min qablu, wannan shine fassarar mafarki na da na baka labari min qablu, kafin mu zo wannan matsayi. Jama'a kun ji, ya zo wajen baban ya ce inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara. Uba shine rana, uwar shine wata, ahada ashara su ne ƴan uwansa 11. Cikin sun haɗu yau gashi gaba ɗaya sun masa sujjada a birnin Misra. Yace hada ta'wilu ru'yaya qad ja'alaha rabbi haqqan. Wannan mafarkin da na yau gashi Ubangiji na ya sanya shi ya tabbata. Ma kun ji abin da Allah ya Annabi Yusuf. Wa qad ahsana bi, kun baba Ubangiji na ya kyautata min, yanzu ya shiga ba su labari. Iz akhrajani min as-sijni, a lokacin da ya fito da ni daga kurkuku. To Allah ya kyautata mini, yana godiyar Allah. Wa ja'a bikum min al-badawi, bai wanda ya min na gaba, yau gashi Allah ya taho da ku daga ƙauye, yau kun shiga birnin Misra yau. Wannan kun ji bai wanda Allah ya mini ya kai gaba. Min ba'ad, wannan duk ya auku ne, in ji Yusuf yana faɗa babansa, ya ce min ba'di an nazaga shaytanu baini wa baini ikhwati, bayan shaytan ya shiga tsakanina da ƴan uwana. Bai dai Yusuf mutum ne mai kawaici, bai ambace ya ce san da ƴan uwana suka jefa ni a rijiya ba, sai aka haɗa tsohon tabo ko a bai faɗi haka ba. Annabi Yusuf mutum ne mai karama, mutum ne mai mutunci, mutum ne mai kawaici. Bai faɗi abin da suka masa ba, sai yake kawai lokacin da Ubangiji na ya fito min daga kurkuku, sannan lokacin da ya ɗauko ku daga ƙauye ya dawo da ku cikin birnin Misra, Allah ya kyautata min. Wannan duk ya auku min ba'di an nazaga shaytanu baini wa baina ikhwati, bayan shaytan ya shiga tsakanina da ɗan uwana. Jama'a kun ji, ya ce inna rabbi, lalle Ubangiji na, latifu, mai kyautatawa ne, Lima yasha'u, ga abin da ya ga dama. Allah ya tausasa mini, Allah ya tausasa muku baba, Allah ya tausasa wa ɗan uwana. Yau su ba su da sauran matsala a cikin birnin Misra, Misra ta su ce. Jama'a, kun ji dai abin da Allah ya Annabi Yusuf alaihi salam. Sai ya ce, innahu, lalle shi Allah, huwal alim, ai shi ya san abin da yake zuwa ya dawo. Waɗanda suka jefa shi a rijiyar nan, ina suka san abin da zai je ya dawo? Da sun san za su zo su durƙusa gaban Yusuf su yi bara, kuna ga za su jefa shi a rijiyar nan? Ba za su jefa shi ba. Ba su san wannan ba. Don haka alimun shine masanin abin da ke zuwa ya dawo. Yace hakimun kuma shine gwani, in ya tsara hukunci, ka ji hukuncin ka gani, za ka ga yana tafiya ɗaya bayan ɗaya, babu kuskure. Sai ya ce,
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
A jefa ga masu neman taimako suna a jefa, duk wanda zai yi domin Allah. Abubuwa dai suna tafiya, kuma da shi muke karatu, da shi muke gyaran wuta, da shi muke sayan fetur. Domin tun da muke karatu a nan ba mu taɓa karatu da NEPA ba. Ko akwai ta kashe ta muke, sai mu yi karatunmu da injin, in an gama a kashe. Don haka ku ta jefawa kuma domin Allah. Kowa zai jefa, ya jefa domin Allah. Allah kuma ya mana agaji. Ubangiji dai yana nan yana rufa mana asiri. Kun ga dai yanzu in na je na kwanta, ba ni da sisi, ba ni da kwabo. In ka zo neman kwabo a wurina ba za ka samu ba da shi. Amma ku dubi ba inda nake zuwa in je a ce kuɗi sun zo mini, ba ni da shi. Amma ku dubi Allah yake aikin. Ku duba, ku yi nazarin wannan abin da kyau. Yau in an ce ta waje na kuɗin za su shiga, da har yanzu ƙofar nison ba a yi ba. Ina da zai muku da Allah. Don haka Allah yana nan yana mana, Allah yana nan yana yi mana. Allah Ubangiji ya ƙara taimaka mana. Su kuma masu taimako, muna roƙon Allah kada ka taɓar da su a duniya, kada ka taɓar da su a lahira. Muna roƙon ka Allah ka nauye mizanin su da wannan abun ranar kiyama. Ubangiji ya kare su daga wannan sharruka da ake fama na zamani. Mu ma Allah ya kare mu. Allah ya albarkace su, ya albarkaci ƴaƴansu, ya albarkaci jikokinsu. Mu ma Allah ya albarkaci namu, ya albarkaci ƴaƴanmu, ya albarkaci jikokinmu. Ubangiji duka ya mana buɗi albarka Alƙur'ani. Ubangiji ya sa wannan Ƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya. Kuma akwai Malam Muhammadu Gali ya aurar da ƴarsa, kuma shi ma ya yi aure, an ba shi mata. Muna fata Allah ya zauna da su ɓangaren biyu lafiya. Allah kuma ya kore masa abun da zai riƙe su, Allah ba cikin wahala ba. Allah ya sa mu gama lafiya. Ni Allah ya ce mana malam. Rabbi, Annabi Yusuf alaihi salam bayan ya gama haka da uwa da uba da ɗan uwa, ya ce, Rabbi, ya Ubangiji na. Wato kamar ya ce, ya Ubangiji na, qad ataitani minal mulki. Allah ya ce, hakika ka bani mulki. Mulki dai Allah ka bani shi. In ji Annabi Yusuf alaihi salam, qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahadith. Allah ya ƙara buɗe ya sa a mizani. To wannan na wani jini kaɗai kenan. Ga cikin da an baka naka mai jan baki. Wa 'allamtani, kuma Allah ka karantar da ni, ka sanar da ni min ta'wilil ahadisi, fassarar mafarki. Ya Allah, ka bani ilimi, ka sanar da ni fassarar mafarki. Don haka ina roƙonka, fatirar samawati, huzifa harfu nida'i, ayya fatirar samawati wal ardi, ya wanda ya ƙago halittar sammai da ƙasa, anta waliyyi fi dunya. Dama a nan duniya kai ne mai kula da ni, kai ne mai bani lafiya, kai ne mai bani abinci, kai ne mai kare ni daga mugun abu gaba ɗaya a nan rayuwar duniya. Wal akhirati, Allah a lahira ma kai ne za ka kare. To ga roƙon da nake so in maka ya Allah, tawaffani musliman. Allah, ran da ka tashi kashe ni, za ka karɓi raina, ka karɓi kai raina hal ina musliman, halun mansubun bil fata. Ka karɓi raina ina halin musulmi. Kaji abin da kowa ake so ya mutu ke. Allah ya cire mana rayukanmu musulmi na muna musulmai. Allah ka karɓi mu muna musulmai. Wannan batun zamanin Annabi Yusuf alaihi salam.
Tun zamanin Annabi Yusuf alaihi salam. Ba amma ina ba a yi ma Musa ba ko dan ya ce wa laqad ja'akum Musa bil bayyinati min qablu fa ma ziltum ko Musa ya riga shi zuwa kenan ko ya riga Musa zuwa ko wa laqad ja'akum Yusuf min qablu bil bayyinati fa ma ziltum fi shakkin mimma ja'akum bih. Yusuf ya riga ma Annabi Musa tun kafin Annabi Musa aka Annabi Yusuf, amma Annabi Musa a aya shi ya biyo Annabi Yusuf alaihi salam. Fa ma ziltum fi shakkin mimma ja'akum bih hatta idza halaka qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula. To yau gashi Allah ya aiko Annabi Yusuf, wace daga Annabi Musa ma za a sake aikan wani, to ga Yusuf ya zo. Don haka tun zamanin Annabi Yusuf ya ce tawaffani musliman, ka karɓi raina ina musulmi, ina musulmi, ina musulmi. Amma ƙungiyoyi nan ka tsira wani mutum ka ce ka karɓi raina ina ɗan ƙungiya, kai ma ba za ka yi da wallahi. A tawaffani musliman, a domin ƙungiya ba mamaki wannan ƙungiya ta kafurta wannan, wannan ƙungiya ta kafurta wannan, wannan ƙungiya ta ce waccan ba musulma ba, waccan ƙungiya ta ce waccan ba musulma ba. Amma cikin gidan musulunci ba, duk wanda ya zo ce shi musulmi ne, to shi musulmi ne. Ko da ƙarya ya yi, munafurci yake a cikin musulunci. Wannan in an je kiyama za a ware. Allah ya ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna. Duk masu laifi makaryata munafukai da suka ce musulmi ne a baki amma ƙarya suka yi, su koma gefe, bar musulmi tsantsa a gefe ɗaya. Wannan Allah ne wannan aiki. Amma na yau ko ka ware ma wahala za ka sha. Eh, da aka yi wanda ka ware ka ce ba musulmi ba kafiri, shi ma zai koma ya ce ma kai ma kafiri ne. An yi ɗaya da ɗaya. Yan kwa musulmi. To don haka a riƙe musulunci. Waye ku? Musulmi ne. Me addinin ku? Musulunci. Ko a gaban waye? Waye ku? Musulmi. Me addinin ku? Musulunci. Bayan wannan suna, duk wanda ya manna muku wannan suna, Allah ya isa, za a shari'a da shirin kiyama. Duk wanda ya manna muku wani suna wanda ba wannan sunan musulunci ba, ku ce da shi za mu haɗu a gaban Allah sai mun yi shari'a. Ba mu yafe ba. Allah Ubangiji ya karɓi kan rayukan mu muna musulmi. Yusuf ya ce tawaffani musliman, Allah ka karɓi raina ina musulmi, kuma in an je lahira wa alhiqini bis salihin, ka haɗa ni da ƴan aljanna. Allah kai mana haka. Yace
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك.
Na'am.
وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون.
Allah ya ce zalikal akhbaru ya Rasulullahi, waɗancan labaru duka da aka baka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama min anba'il ghaibi, yana daga cikin labaru da suke koye. Sadda ka zo duniya baka san Annabi Yusuf ba, balle gwagwarmayyan da yayi. Baka san Annabi Musa ba, balle ka san gwagwarmayyan da yayi. Baka san Annabi Musa ba, Isa alaihi salam, balle ka san wahalan da suka sha. Min anba'il ghaibi, yana daga cikin labaru da suke koye daga Annabi Nuhu da aka faɗa maka, Annabi Hudu, Annabi Salihu, Annabi Ibrahim, Annabi Lutu, Annabi Shu'aibu, Annabi Musa, Annabi Yusuf. Wannan suratul Hudin abun da ta bashi labari baka sani ba kwata kwata, min anba'il ghaibi. Yanzu ne da muka naɗa ka annabi, muka baka Alqur'ani, nuhihi ilaika, muke maka wahayinsa ɗaya bayan ɗaya. Jama'a kun ta inda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya samu labarin waɗannan annabawa. Nuhihi ilaika wa ma kunta ladaihim, ai sadda aka yi wannan gugurmayya baka kasance gare su ba. Iz ajma'u amrahum, a lokacin da ɗan uwan Yusufu suka tattara suka yi mitin na al'amarin su mummuna na su jefa shi a rijiya, wa hum yamkurun, a lokacin da suke shirya makircin Annabi Muhammadu, kai wa ma kunta ladaihim, baka tare da su. Ko yana wuri yanzu da ake ba shi labari, wa hum yamkuruna wa ma aktharun nas.
وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
Don haka wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin, wa ma aktharun nasi bi mu'minina, mafi yawan mutane ba su zamo masu imani ba ya Rasulallahi, walau harasta, ko da kai kuɗin su imani, sai dai ka yi abin da kai ka tafi. Amma mafi yawan mutanen duniya ba su zamo masu imani ba walau harasta, ko da kai kuɗin su imani.
Kun ji abin da Allah ya faɗa masa. Ashe mafi yawan mutane in an kasa su, mafi yawan su ba su da Alqur'ani ba za su yi imani ba in ji Allah, ko da Annabi Muhammad ya yi kwaɗayin su zama masu imani. Wala harta nunu yace.
وما تسألهم عليه من أجر.
Na'am.
إن هو إلا ذكر للعالمين.
Allah ya ce ni kuma na shaida tsakaninka da mutanenka Annabi Muhammadu, ni Allah na tabbatar wa ma tas'aluhum alaihi min ajr. Duk wa'azin da kake musu baka tambayar su lada. Da ba ku ya tambaye su. In huwa illa zikrun, ba abun da kake faɗa musu sai dai wa'azi kawai, wato tunatarwa ne da dukkan duniya ka zo musu da shi, shine Alqur'ani. Sai ya ce
وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون.
Wa ka'ayyin min ayati, kuma gashi da yawa daga cikin ayoyi, alamomi, mu'jizoji daban-daban, su mutane ya murruna alaiha, suna wucewa ta kan cikin samawati wal ardi, cikin sammai da ƙasa, su mutane da ya murruna alaiha, suna wucewa a kansu. Sun taɓa wucewa ba su ga ƙasa ba? Waye yi ta? Sun taɓa wucewa ba su ga bishiyoyi ba? Waye yi su? Sun taɓa wucewa ba su ga mutane ɗan uwansu ba? Waye yi su? Sun taɓa wucewa ba su ga dabbobi ba? Kai, duk abin da ke cikin sararin samaniya da na ƙasar nan ba ta ganin su? Waye yi su? Har sai an kama su, ga ayoyi nan suna wucewa suna gani. Wahum anha mu'riduna, amma sai gashi suna kauda kai, suna buturewa daga wannan ayoyi, su tsaya ma su lura cewa su kansu Allah ne ya yi su, balle su bauta masa, ba sa wannan tunani. Ga ayoyi nan da yawa suna wucewa a kansu, amma hankalinsu bai dawo cewa lalle wanda ya yi wannan abubuwa shi ya cancanta mu bauta masa ba. Haka suka zama ya Rasulullahi. Sai ya ce
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Kaji ko, wa ma yu'minu aktharuhum billahi, mafi yawan su ba su kasance masu imani billahi da Allah ba, illa wa hum mushrikuna, sai face suna yi wa Allah shirka. Yau masu sallah nawa suke shirka? Yau Allah ina ruwansa da sallan su? Duk wanda yake sallah kuma yana shirka, Allah bai karɓar addininsa, bai karɓar sallansa, bai karɓar zakkansa, bai karɓar aikin hajjinsa, bai karɓar sallolinsa, bai karɓar aikin alherinsa. Duk wanda ko yana sallah, in dai mutum mushriki ne yana shirka, to Allah bai karɓar addininsa. Allah ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikuna, sai face suna mushrikai ya Rasulullahi. Na.
أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون.
Afa aminu, shin sun aminta tunda na aiko ka da Alqur'ani ka zo ka musu wa'azi sun ki? Afa aminu, sun aminta kenan, sun yadda an tafiyahu ghashiyatun mimmi min azabi rabbika, wata mai rufe min azabin lahi, wata mai rufewa daga cikin azabar Allah ta zo ta rufe su. In an aiko ma ka ce kaki, ai kana jiran ku yi bala'i da wanda ya aiko kenan. Yanzu sun yadda wata mai rufewa daga azabar Allah ta zo ta rufe su tunda suka ce sun ki? Auni aw tatiyahum sa'atu bagatatan, ko kuma tashin kiyama ta zo musu bagatatan, kowa ya tafi akan za a je a yi aiki a dawo da yamma, ana fita kawai a cikin kiyama ta tsaya. Haka suke so. Auni wa hum la yashkuruna, ta zo musu ba tare da suna sani ba, ba wani sani ba, ga tatan kawai sai a kiyama ta tsaya. Haka suke so kenan. Kenan in ana son zama lafiya da Allah, tunda ya turo manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma ba da hannu banza ba, ya turo shi da littafi shine Alqur'ani. Lalle a tsaya a bi littafin nan, a tsaya a bi manzon nan sallallahu alaihi wasallama. In an karɓi an bi abin da ya zo da shi nan, shi an bi shi an gama masa. Yace
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Na'am. Kuma ana Kul ya Rasulullahi, ka gaya musu, hadihi sabili, wannan turo ni da aka naɗa ni annabi, aka ba ni littafi, na zo kuma ina kira Bil hikmati wal mau'izati al hasanati. Ina kira cikin hikima da wa'azi mai kyau, bana zagin ku, bana cin mutuncin ku, bana ɓata muku. Abinda Allah ya ce na faɗa shi nake faɗa muku. Don haka hadihi sabili, wannan ita ce hanya ta. Ana ni kaina Muhammadu ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga Allah kamar yadda ya naɗa ni annabi ya turo da littafin, ina kira ila Allah zuwa ga Allah. Ana ala basiratin ko akan basira, ai ala hujjatin, ai ala dalili. Ina kiran ku akan hujja, ba na ce na ce muku, nakan ce muku Allah ya ce ku yi kaza, Allah ya ce ku bar kaza. Wannan shine basira, ala basiratin. Yace ana ni kaina wa manittaba'ani, duk wani wanda ya bi ni shi ma wannan hanyar zai bi. Yace wa subhanallahi, sarki ya tabbatar ma Allah. Wa ma ana, ni Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, in ji annabi Muhammadu, ban kasance minal mushriki ne daga cikin mushrikai masu haɗa Allah da wani ba. Na'am.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى.
Na'am.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم. ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون.
Wa ma arsalna ko wa mu aiko ba ya Rasulullahi min qablika, kafin kai mu aiko ka min mi ba mu aiko wani annabi ba, shi aka cire min nabi, ba mu aiko wani annabi ko wani manzo min qablika kafin kai mu aiko ka ya Rasulullahi illa rijalan ko sai face mazaje muke aikowa. Ba ku taba jin ana ce annabi ya wance ba, annabi ya Asabe, annabi ya bi Khadija, annabi ya Aisha, ba taba yi ba. Illa rijalan, sai dai mazaje, sai a ce annabi Adam, annabi Nuhu, annabi Ibrahim, annabi Idrisu, annabi Zalkifilu, annabi Alyasa'u, annabi ga sunan ne kawai, annabi Zakariya, annabi Yahaya, annabi Sulaimanu, annabi Dawuda. Mara haka dangana da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba ka taba ji annabi ya kalle ba. Ko akwai? Sai maza dakaru wanda za a buga su buga. Amma su ko mata ba, wanda a jayayya ma kuka za su yi. Eh, tun daga jayayya ga a ba da labari kawai. Ai ba za ta iya, ba ta iya ja da maza ba. Eh, ku dubi na Musa gumurzu da yake da aure ne. Wace mace za ta iya wannan? Ko mai kamar maza da ake cewa ba ta iya ba. Hawa da ita. Allah ya ce ba mu taba aiko wani annabi kafin kai mu aiko ka ba illa rijalan, sai dakaru mazaje, nuhi ilayhim, su muke yi wa wahayi, mu naɗa su annabawa manzanni, mu ba su littattafai da hujjoji su je a buga da su. Ya ni kuma min ahalil qura, ba mu taɓa ɗauko Ibo mu kai shi Sokoto mu ce shine annabin Sokotawa ba. A garin za mu tada manzon dan uwansu, wa ila adin akahum wa ila samud akahum, gashi nan illa lisani qaumi, yaren ku shi za a naɗa muku, dan garin ku shi ne za a naɗa muku, dan uwanku a garin in ba dangin ku ko dangin waɗancan ne. To haka muke yi, amma ba mu ɗauko haya mu kawo a gari, sai a daina shi ai. A ƙwarai da gaske, yanzu a nemi Ibo wanda bai taɓa jin Hausa ba, balle sauran yarurruka ƙanana na arewa. Eh, ka ji wala Usman ce ko ma Ibo yana jin Hausa a kai shi Sokoto a ce shine annabin su. Ai ka ji tsohon da kari wani na wanda wallahi ba za mu karɓe shi ba. Ka ji hikimar Allah ba sai da ha waƙa ba ku ji tarihin al'alami sarki musulmi na bakwai ba ne, na Abubakar na nawa ne? Na uku. Eh, bari gari Allah ya ji kansa. Sardauna ya ɗebo masu tsakiyar nan, an je an gaida shi, manyan gwamnati da tsakiya. Ya duba su ya kawo da kai, ya duba su ya ce, Ahmad, ina ka samu an ga Allah. Ku yi tarihin sa ba. Da yanzu wannan ana ɗo masa ba ne ya zai masa wa'azi. Ai ku gane hikimar Allah. Illa rijalan ku min ahlil qura, daga cikin mutanen garin nake ɗauka na annabi wanda aka sai shi. Yace mi gaban afalam yasiru fil ardi, Su mutanen ka ayyana harbuta harbu hamzatin abin nan istifhamin nan ana a ɗin nan afalam yasiru ai a ka'adu su zama suka yi dirshan falam yasiru ba su shiga duniya suka yi yawo ba. Fayanzuru su je su duba kai ba kana ni aqibatul ladina min qabl su ga ƙarshen waɗanda suke gabanin su waɗanda suka karyata annabawan su yanda aka yi daga daga da su ba. Su zama suka yi ba su je sun yawata ba ne su je gashi nan yamuduna alaihim musbihina wa billayli afala ta ba su suke wucewa ta kufayin da aka hallaka samudawa da adawa da mutanen Nuhu ba dare da rana. Wannan bai isa su yi hankali ba in ji Allah. Afalam yasiru fa yanzuru kayfa qala adlu min qawlihi ya ce wala darul akhirati khairul lil ladina amanu khairul lil ladina taqaw. To gidan lahira da za a samu shi ya fi alkhairi fiye da duk abin da aka samu a duniya, amma lil ladina taqaw ga waɗanda suka tsare dokokin Allah suka masa aiki. Yace afala taqiluna ba za ku hankalta ba ku wai ga irin wannan ni'ima da take lahira don ku zo ku bi Allah sau da kafa ba. Sai ya ce
حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
Yace menene? Hatta idan sai asar rusul to wayannan mazaje manzanni maza ba mata ba da muke aikowa su buga a buga su buga a buga hatta idan sai asar rusul har sai lokacin da manzannin suka ɗebe ƙauna suka sun ba za a yi da su ba daga yanzu fa sai da kila ma a yi shiri a zo a kashe su. Wa zannu annahum qad kudibu a wata kira'an ko nan kuma ba kudibu nan ba kamfai ne nan ba ƙarfi kudibu har suka tabbatar cewa an ƙaryata su fa yanzu abubuwa sun ƙare abu ya kai kura ta kai bango. Allah ya ce da abun nasruna can sai taimakon mu ya zo sai aka ɗauro bala'i wa wa'annan mutane in ji Allah wanda zai halaka zai halaka yau. Fanun jiya ko man nasha wata kirar ba fanun ji man nasha sai muka tsiratar da duk waɗanda muka ga dama annabawa da magoya bayan su muka halakar da kafirai da sun ɗebe ƙauna amma taimakon mu ya zo muka tseratar da annabawan da magoya bayan su sai muka halakar da kafirai wannan lokaci din. Wala yuraddu ba'suna ko Allah ya ce ai mu wala yuraddu ba'suna in mun aiko azaban mu ta zo ta cimma kafirai to ba wanda ya ita ya tare ta daga azab daga kafiran nan sai ta fa musu. Ko kuna ga akwai wanda zai zo ya gafi azaban kaka iso ko ya je ya kama kafa Allah dan Allah Allah kada akwai haba ma sanda za ta zama an sani ne ba sai dai a waye gari cikin ta ba dan uwa musulmi. Allah ya ce wala raddu ba'suna anil qawm mu in mun turo azaba ba wanda yake tare ta sai ta farma kafirin da muka turowa. Na
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Allah ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Ai haƙiƙa ibratun lura da hankalta da nutsuwa ya tabbata li ulil albabi ga masu hankali fi qasasihim a cikin kisan labarin wanda dai kaga ya ji kisan annabawan nan da yadda suka yi da mutanensu da yadda azaba ta zo aka tsiratar da annabawan da mabiyansu aka halakar da kafirin nan bai yi hankali ba to zai tabbata mahaukaci. Allah ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. A cikin kisan waɗannan annabawa da mabiyansu ai akwai labari abun lura ga mutane ulil albabi ma'abota hankali. Wala ma kana hadisan ko iftara labarin da Qur'anin nan ya baka ya Rasulullahi bai zama labari ne yuftara da aka kirkiro su ta hanyar ƙarya ba. Duk abin da Allah ya baka labari na annabawa na Qur'ani Annabi Muhammadu gaskiya ne. Don walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi kuma alqur'ani ya zo don ya gaskata abin da ke gaba gare shi min at-taurati wal injili wal zaburi wa suhufi Ibrahim.
Qur'ani ya zo ya gaskata waɗannan littattafan annabawa, ya ce duka gaskiya ne. Wa tafsila kulli shay'in ko kuma Qur'ani da aka turo shi bayani ne ga dukkan komai, sai dai in sani ya kasa. Wa tafsila kulli shay'in, ai wa bayana kulli shay'in. Alqur'ani bayani ne ga dukkan komai, sai ilimi ya kasa. To idan ilimi ya kasa ba a gano abun ba, kar ka ɗauki gambo ka tare gaban musulmi ka ce babu kaza a Qur'ani. Kai kuma annabi wa kenan? Kuma ba aiko ka?
Ka gama lafiya.
Kuma baka kure ilimin Qur'ani baka tare gaban musulmi babu abu kaza, a ina kai? Kai annabi wa kenan? Don haka a binciki Qur'ani sannu sannu. Wa tafsila kulli shay'in, Qur'ani bayani ne ga dukkan komai. Ya sai gaban wa hudan Qur'ani. Jama'a, akwai mai neman shiriya? Allah ya ce Qur'ani shiriya ne. Kama kawai wani wa rahamata, akwai mai neman rahama? Allah ya ce Qur'ani rahama ne, rungume shi. Kuma rahamar fa nan duniya da lahira. Liqaumin, ga mutane, yu'minuna, amma masu imani da shi ne. To Allah Ubangiji ya gafarta mana. Yan uwa musulmi, abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku Allah ya tara mu a cikin ladan kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana. To ranar Monday ne ko? To kuma in Allah ya kai mu ko ranar Lahadi ne, ranar Monday ne ko?
Eh.
Ranar Monday in Allah da za mu fara tafsirin azumi ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5. A daure, domin an ce wai a lokacin ne ake ciniki ko? To shi ma lokacin Allah yake kasa kayansa. Shi ma a lokacin Allah yake kasa kayansa. Yawwa, awa ɗaya ce, ƙarfe 4 zuwa 5. Allah ya kasa, kuma kun kasa. Kaji da Allah ya tashi jarabta kuma tun da safe ba ku ciniki ba sai wannan lokacin. Eh, shi ma jarabta ne kenan. In dai ya auku haka. To a zo, yawwa, zuwan lada ne, komawan lada. Sannan kuma za ka koma da wani abu. Kuma sannan abin nan wanda zai amfane ka duniyarka da lahirarka. To Allah Ubangiji ya agaje mu. Mu dai muna roƙon Allah zai riƙa kawo muku cinikin nan tun da sassafe. Daga nan har ƙarfe 3 muna ciniki ba a fasa ba. Allah ya mana haka. Eh, kaga nan dai ba za ka ba Allah uzuri, Allah lokacin da muke ciniki ba ko? Ai ka taɓa. Eh, Allah ya sauko da cinikin. Allah ya sauko da cinikin. Allah kuma ya taimake mu. Muna roƙon Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Wannan fitintunu na Alhaji Haruna mai gulawo, ƙanin Alhaji Sani sakatare, shi ma bai da lafiya. Kwanaki da ya ɗazu ake gaya mini. To Allah Ubangiji ya ba shi lafiya. Allah ya yaye masa wannan. Yau kwana 3 ko? 7 ma ko? To Allah ka yaye masa. Rabbi annahu massahu durru wa anta arhamur rahimin. Allah ka yaye masa wannan ciwo. Allah ka yaye masa, ka riba shi da shi. Allah ka riba shi da wannan ciwo, albarka Alqur'ani. Allah ka yaye masa, Allah ka yaye masa. Mu kuma Allah ka ba mu lafiya. Kowa yake fama da ciwo, kowane iri, Allah Ubangiji ka ba mu lafiya, ka yaye mana. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, ka zauna da jihohin mu lafiya. Mahukunta Allah ka taimake su, Allah ka ba su nasara, ba su Alqur'ani. Allah ka samu gama lafiya baki ɗayan mu. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.